Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da sake saduwa a wannan gida mai albarka, gidan Sunna TV, inda muke gabatar muku da shirin Duniyan Yara da Matasa. Kamar yadda muka sani, wannan shiri ne wanda yake da ɓangare guda uku. Ɓangare na farko tattaunawa ne da matasa akan abubuwan da suke faruwa da kuma sanin ra'ayinsu akan abubuwan da suke faruwa a yau. Sannan ɓangare na biyu fili ne na gaishe-gaishe. Ɓangare na uku kuma muka ce bayan da baya iya zuwa. Yakan iya zuwa, zai kan iya zo a fiska na kacici-kacici ko kuma wasu ɗan wasanni da makamantan haka. To kamar kullum a yau muna tare da manyan baƙi, za mu so kowannensu ya gabatar da kanshi, shekarun shi, makarantar shi da jiha da sauransu. Zan fara da ɓangaren dama, Malam bismillah.
Assalamu alaikum. Sunana Usman Isa Muhammad. Ina makaranta a Topic School for Islamic Study, shekaru na 20.
Malam Usman, muna yi maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum. Sunana Sa'ad Ahmad daga makarantar At-Tawfiq, shekaru na 16.
Malam Sa'ad, barka da zuwa. Zan koma ɓangaren hagu.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Maryam Aliyu Ahmad.
Alaikum salam.
Daga makarantar At-Tawfiq School for Islamic Studies, shekaru na 15.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Aisha Abdullahi Adamu. Shekaru na 15 daga makarantar Dr. Ibrahim Tahir.
Masha Allah, muna yi muku barka da zuwa dukkan ku, ba wanda ya gaya mana jihohin ku. Dukansu zan ari bakin su in ci musu albasa, dukansu daga jihar Bauchi suke. Ba tare da ɓata lokaci ba za mu faɗa cikin wannan maudu'in namu mai taken illolin rashin zuwa makaranta. Kamar kullum za mu so mu san menene kanshi maudu'in da muke magana a kai. So za mu so mu fara da yau, bari mu fara ta hannun hagu. Maryam, za ki iya gaya mana shin menene makaranta?
To shi makaranta wani wuri ne mai tsari wanda ake koyon ilimi, zamantakewa da al'amuran yau da kullum.
Mm.
Kuma makaranta ya kasu kashi-kashi ne, akwai na primary, secondary da ma university haka.
Masha Allah.
Kuma akwai na islamiyya ma ne haka.
Mm. Sannan kuma akwai na boko.
Eh, akwai na boko.
Masha Allah. To yanzu dai gashi Malama Maryam ta gaya mana menene makaranta. Shin shi wannan makaranta ɗin zuwan shi wajibi ne? Zuwa makaranta wajibi ne ko ba wajibi ba ne?
Zuwa makaranta wajibi ne, saboda akwai wani hadisin da Malam Sallallahu yake cewa zuwa makaranta abu ne mai kyau saboda ya zama wajibi akan dukkan musulmi wanda suke Munzali.
Mm. Mm. Kamar yadda mm.
Ya ƙara cewa shin duk wanda yake da ilimi ya yi daidai da wanda ba shi da ilimi? Haƙiƙa ba su yi daidai ba.
Makaranta wajibi ne saboda kamar yadda ka gaya mana kenan manzon Allah ya ce talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima, ko?
Ta ala kulli muslimin wa muslima.
Masha Allah. To za ku iya gaya mana, Malam Sa'ad, za mu so ka gaya mana in aka je makaranta ɗin nan menene ake ƙaruwa da shi a makaranta?
To in aka je makaranta akan ƙaru da ilimi, tarbiyya da yanda kuma za ka zauna da jama'a.
Mm.
Kuma a makarantar nan za ka je ka haɗu da mutane ne daban-daban wanda ba ka san su ba.
Mm.
So a haka ne za ka san yadda za ka yi ka zauna da su, sannan kuma ka san me yake faruwa a duniyan nan da sauran.
Mm. Ka koyi zamantakewa da mu'amala. Masha Allah. To gashi nan dai mun san abubuwan da ake koya a makaranta, mun ji mahimmancin makaranta, amma duk da haka za ka ga wasu matasa ba sa son zuwa makaranta. Shin ko menene yake janyo haka? Menene ya sa yara matasa ba sa son zuwa makaranta? Malama Aisha, za ki gaya mana?
Wasu yaran abin da ya sa ba su son zuwa makaranta, babu halin da za su je makarantar ne.
Mm. Mm.
Ba a sa su a makarantar ba, babu hali.
Mm.
Wasu kuma ko akwai wani ƙuntatawa wanda idan sun je makarantar ake musu.
Mm.
To shi ya sa wasu yaran gaskiya ba su son.
Ba sa son zuwa. Masha Allah, to kun ji a nan ana isar mana da wani saƙo mai mahimmanci. Malama Aisha tana ce mana wasu rashin zuwa makaranta ya samo ne daga watakila rashin yanayi, rashin hali, iyayensu ba su da halin da za su sa su a makaranta. Har ila yau kuma wasu ba wai hakan ba ne. Wasu akwai halin zuwa makaranta amma kuma yanayin da suke samun kansu a cikin makarantar yakan hana su zuwa makaranta. Wannan saƙo ne zuwa ga malaman makaranta. Malama Maryam, za mu koma gare ki. Za ki iya gaya mana menene kike ganin ya sa matasa ba sa son zuwa makaranta?
Wasu tun suna yaransu iyayensu ba su sa musu kwaɗayin zuwa makarantar a ransu ba. Saboda da sun sa musu kwaɗayin zuwa makarantar a ransu, da in sun girma ma za su fi kowa son zuwa makarantar, saboda tun suna yara ake koya musu.
Makaranta. Sun saba.
Wani yaron ba zai je makaranta ba sai an bashi irin chocolate su abun nan. Wasu kuma iyayen yaron dai ce kawai bare je makarantar ba, sai su bar shi kawai ya zauna, su irin a dolen suna son shi, ba san kuma ƙinsa suke yi ba.
Lalata shi suke ba.
Eh.
Masha Allah, wannan ma saƙo ne mai mahimmancin gaske. Malam Sa'ad, za ka iya gaya mana abin da ya sa matasa ba sa son zuwa makaranta?
Wasu matasan suna ƙin zuwa makaranta ne saboda su kawai akwai abun da in suka je sun fi ganewa da su je su yi wasa su, saboda su ba su san amfanin ilimin ba. Saboda inda sun san amfanin shi da za su dinga zuwa, da dai fi musu yawace yawacen da suke yi.
Abin da nake so in fahimta da abin da ka faɗa, kamar yadda Maryam ta faɗa ne, ita ta ce iyaye wasu wani lokacin su kansu iyayen ne ba su san mahimmancin makarantan ba, ba su koya wa yara tun suna ƙanana ba.
Mm.
Kai kuma kana cewa wasu yaran iyayen sun koya musu, amma saboda su da kansu su yaran ba su san mahimmancin makarantan ba, ya sa suke sakaci da shi. To ma masha Allah, za mu shiga gaba. Ina so in tambaye ku a ra'ayinku yanzu, kai misali Malam Usman, in za a tambayi ra'ayinka, in za a bar ka kai da ra'ayinka a ce ka je makaranta ko kar ka je makaranta, wanne za ka zaɓa kuma menene dalili?
To ni a ra'ayina, na fi son na je makaranta.
Mm. Mm.
To idan na je makaranta nakan ji farin ciki, in ji daɗin ganin yau gani a makaranta ina samun ilimi.
Mm.
Kuma idan na yi karatu ko da aya ɗaya ne, nakan ji farin ciki ya ƙaru.
Mm.
Nakan ji ma dama ina ce 'yan uwa duka sun samu irin wannan dama sun zo suna wannan suma wannan karatun da nake yi.
Mm. Mm.
Idan ka je makaranta za ka ga hanyar ci gaba suna bunƙasa da yawa.
Mm.
Hanyar bunƙasa da yawa kana taimakon al'umma inda ya kamata, su ma suna son ka, a gunka ana ba da kai.
Mm. Mm.
Wasu ma kakanninka ne, wasu ma sa'annin babanka ne.
Mm.
Suna sun mai da kai tamkar iyayensu, suna girmama ka.
Mm. Saboda kana da karatu.
Eh.
Lallai makaranta jari ne, ilimi jari ne ba kaɗan ba, saboda nassi ne ingantacce wanda yake nuna cewa Alƙur'ani ne ma darajan wanda yake da ilimi daban ne da darajan wanda ba shi da ilimi.
Mm.
So Malama Aisha, za ki iya gaya mana ra'ayinki yau a ce an baki dama ko ki je makaranta ko kar ki je makaranta, wannan zaɓin ki ne, wanne za ki zaɓa?
Zan je makaranta saboda idan na je makaranta, a makaranta ne zan koyi yadda ake zamantakewa da mutane da yadda zan tafiyar da rayuwa na yadda ya kamata.
Menene dalilinki? Mm. Masha Allah. Saboda haka kin fi so ki je makaranta saboda ki koyi yanayin mu'amala da zamantakewa na yau da kullum. Masha Allah. So Malam Sa'ad, za mu so mu tambaye ka, kai ma zan so in tambaye ka menene ka fi jin daɗi yau in an ce kawai makaranta, ko kuma in ka je makaranta menene abin da ya fi maka daɗi, abin da ya fi burge ka game da makaranta?
Abun da yake burge ni a makaranta shine in je makaranta, in zo a koya mana abu, sannan an koya mana kuma a nuna mana shi a zahiri mu gani.
Mm.
To ni wannan abun gaskiya na burge ni.
Mm. Yana burge ka, wato ka fi so ka ga duk abubuwan da ake koya maka a littafi, ka fi so ka gan shi ana yi maka shi a zahiri.
Eh,
Mm.
eh,
Wannan abun yana sa ka farin ciki sosai.
Practical.
eh.
Ko ni ma gaskiya haka ne, duk abin da zan koya na fi so in gan shi a zahiri ana yi, ya fi zauna mun kuma ya fi sa ni farin ciki. To Malama Maryam, ke ma ki gaya mana menene abin da ya fi burge ki da makaranta yau in an ce makaranta, wani abu ne ya fi burge ki?
Abin da ya fi burge ni shine yadda za mu je a zauna mu koyi ilimi da karatu hakan nan ana koya maka karatu.
Mm. Mm.
Gaskiya abin burgewa ne saboda wasu ba su samu daman da za su je makaranta ba, kai ka samu sai ka zauna ka yi.
Za su je. Mm.
Wannan yana burge ni.
To masha Allah. To muna dai ji masu kallon mu da sauraron mu yanda makaranta yake da kuma abubuwan da ake amfana a makaranta da kuma mahimmancin makaranta. Malama Aisha, za mu so mu sani da ni da masu kallo da sauraro, yau a ce kina da dama ki gyara wani abu yanayi na makaranta da muke ciki yanzu, ko boko ne ko islamiyya ne, me za ki gyara?
Gaskiya da ina da dama a makaranta akan ba da irin prefect haka.
Mm. Mm. Mm.
To wani makarantar gaskiya akan zaɓi wanda suka fi girma ne, ba wai akan zaɓi
Eh,
Eh.
masu ƙoƙari ba ne.
ilimi ba. Mm.
Yauwa, to gaskiya zan zaɓi wanda suka fi ƙoƙari ne, ba wai wanda suka fi girma ba.
Wanda suka fi ilimi ba. Masha Allah. Wato ke kina cewa a makaranta in dai kina da dama, irin yanda ake zaɓen shuwagabanni na makaranta, ke ba za ki zaɓi waɗanda suka fi aji ba.
Ba za ki zaɓi senior classes a matsayin shugabanni ba. Za ki fi so ki zaɓi waɗanda suke da ilimi saboda su yi amfani da iliminsu kenan a shugabancin?
Eh, ko a senior classes ɗin ma ai akwai masu ilimin, akwai kuma manya a dai ajin, amma dai ba zan zaɓi manya ba kawai kuma ba su da.
Ok, masu ilimi. Eh, eh. Ok, ba su da kai.
Eh.
Ok, masha Allah. To kai Malam Usman, in za a baka dama ka gyara wani abu na tsari a makarantunmu na yanzu ko boko ko islamiyya, menene abin da kake da sha'awan gyarawa?
To abu na farko abin da zan fara gyarawa shine malamanmu. Na biyu kuma shine cin hanci da rashawa. Na uku kuma shine makaranta a kawo masu cigaba suma wanda za su hana sauƙin yin karatu ma ɗalibai kuma wanda za su ji daɗi.
Masha Allah. Wato kai in kana da dama, in kana da hurumi za ka gyara yanayin malamai, sannan kuma shi ma kanshi makarantan a samar wa yara yanda za su fi jin daɗin karatu. To Allah ya baka wannan daman. Ta yiwu wata rana mu ji ka a matsayin shugaban ƙasa ko kuma wani minista na ilimi.
Amin.
To za mu so a lokacin za mu so mu ga abin da kake faɗa ɗin a aikace. Kamar yadda ake cewa yara manyan gobe ko dukkanmu kowa zai iya samun kanshi a wannan dama.
Mm.
Kuma da kuke gida za ku iya samun kanku a wannan dama. Saboda haka a wannan lokacin ne za mu so mu ga aikin a aikace ba da baki ba. To Malam Sa'ad, kai in ka samu dama ka canza wani abu a makaranta, menene abin da za ka canza ko ka gyara?
Gaskiya in na samu wannan daman, tsarin koyarwa kawai zan canza.
Mm.
Kamar yadda na faɗa a baya, ya zamana komai aka koya wa yara dai a nuna musu.
Mm. Mm. A nuna musu shi zahiri. Mm. Wato kai ka fi so a yi amfani da zahiri ba kawai a yi ta magana a yi ta rubutu ba. Masha Allah. Kuma hakan yana da kyau saboda duk abin da mutum ya gani baya mantawa. Yakan yi wuya ya manta amma abin da ka ji za ka iya mantawa.
Mm.
Ke fa Malama Maryam, menene abin da za ki iya canza mana a tsarin makarantar mu na yau?
Kamar yadda ta faɗa, yanayin ba da prefect haka.
Mm. Mm.
Gaskiya ana bayar da wanda ba su dace ba.
Mm.
Shi gaskiya zan iya canja shi da cin hanci da ake yi.
Mm. Mm.
Wani ɗalibin zai rubuta jarabawan shi zai ci daidai.
Mm.
Amma in wani ya zo shi baya ƙoƙari da ke babansa yana da kuɗi zai iya sawa a soke na wannan shi a sa ma ɗansa.
Mm. Mm.
To gaskiya hakan bai kamata ba.
Oh, bai dace ba. Wato hakan yana faruwa a secondary school kenan?
Eh. Har a jami'a ma yana ya fi ka iya.
A jami'a dai an san hakan yana faruwa.
Mm.
To malamai, kuna ji abin da matasa suke cewa yau da suna da dama ga abubuwan da za su iya canzawa, musamman maganan cin hanci da rashawa a makaranta. Bai kamata a samu irin waɗannan abubuwan ba saboda nan ne tushen koyon abubuwa kamar yadda suka gaya mana. To mun zo kusan ƙarshen wannan gaba ɗin. Kafin mu rufe za mu so kowannen ku ya ba mu saƙon shi na ƙarshe zuwa ga matasa. Za mu fara da kai Malam Sa'ad.
Saƙon da matasa shine su tashi su je su nema ilimi.
Mm.
Kar ka wai zaton kai ka girma ba za ka nema ilimi ba. In za ku lura wasu makarantu, hatta iyayenmu ma sukan je su nema ilimi.
Mm. Mm.
Shi ilimi ba a nuna girma ko tsufa ka. Shi dai ilimi in ka je, in dai ka sa, in dai kai ɗalibi
Mm.
Gemu baya hana karatu.
ne in ka je za ka amfana da shi ko ina kake.
Masha Allah. To Malama Maryam, ke ma ki ba mu saƙonki na ƙarshe zuwa ga matasa akan makaranta.
Kamar yadda ya gaya, kar ka ce ka girma ka yi ba za ka nemi na kanka ba.
Mm.
Saboda Hausawa ma sun ce gemu baya hana karatu.
Mm.
Kuma matasa in ba su je sun nemi karatun nan ba, zaman banza ne zai ƙaru.
Mm. Zai ƙaru a cikin al'umma.
Kuma a cikin wannan zaman banzan ba abin da suke illa su je suna sace-sace da abin da bai kamata ba.
Mm, da shaye-shaye.
Eh.
Mm, masha Allah. To Malam Usman, kai ma za ka iya gaya mana saƙonka na ƙarshe zuwa ga matasa.
Ni saƙona na ƙarshe shine matasa daina zaman banza.
Mm.
To shi karatu ma wani rahama ne.
Mm.
Rahama ne. Akwai hadisin da ake cewa duk wanda ya karatu Allah ma zai saka masa shiga aljanna.
Mm. Mm.
Mala'iku za su ɗauka fuka-fukinsu ma ga mai neman ilimi.
Mm.
Kifaye za su rinƙa addu'a neman gafara mai ilimi.
Mm.
Irin wannan ma wani babban rahama ne muka samu. To don haka mu tashi mu nemi ilimi ko da ace mun haifi 'ya'ya ko wasu ƙannenmu ko za mu taimake su ma su zo wannan yancin su ma su samu.
Mm.
Ba mun ce sai ubanmu ya zo ya kai mu makaranta ko su tilasta mu ko an buge mu, a'a.
Mm.
Kawai mu tashi mu je mu nemi wannan ilimin da kanmu ba mun za a zo an kai mu ba.
Mm. Masha Allah. Malama Aisha, ke ma ki ba wa matasa saƙonki na ƙarshe akan makaranta.
Gaskiya abin da zan ce wa matasa shine su je makaranta su nemi ilimi saboda su ne manyan gobe. Idan ba su je makarantar nan sun samu ilimi ba, gaskiya goben ba za a yi manya na gari ba.
To masha Allah, kun ji abin da Malama Aisha ta gaya mana da sauran 'yan uwanmu matasa. Malama Aisha ta ce mu tashi fa lallai mu je mu nemi ilimi saboda yara su ne manyan gobe. Idan yara ba su je makaranta ba, lallai ba za a yi matasa na gari ba a goben. To da wannan muka zo ƙarshen wannan gaba na farko, insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga gaba na gaba wanda shine gaban sada zumunci. A yau wanda zai yi sada zumunci a cikin wannan gaba shine Malama Maryam, za ta kira mana 'yar uwarta su gaisa da ita. Kamar yadda muke faɗa kullum, ba sai ita ba, kai ma da kake gida za ka iya kiran 'yan uwanka ka sada zumunci saboda a samu lada. Waye suna?
Sosai.
To, kamar ba sa kusa don har yanzu ba a ɗaukan waya. To ina jin yau Maryam ba rananki ba ne na wannan kira ɗin. Gashi nan shiru har yanzu ba a ɗaukan waya. To yau ba mu da sa'an gaishe-gaishe, amma kuma Allah zai ba mu ladanmu saboda mun yi niyya. Amma muna da dama dukanmu kowa ya gaisar da waɗanda suke da niyya ko da ba su yi magana a waya ba. Wata yiwu su hau wannan gidan TV su ga wannan program ɗin, daga nan za su samu saƙonsu na gaisuwa. Bari mu fara da Malama Aisha, waye za ki so ki isar da saƙon gaisuwa zuwa gare su a yau?
Ina gaida dadana Anty Maryam, tana aure a Gombe. Ina gaishe da dadana wanda tana aure a
Ki ɗaga muryanki saboda dadankin ta ji ki da kyau.
Ina gaishe da dadana Maryam, tana aure a Gombe. Ina kuma gaishe da dadana wanda take aure a Gidado, Anty Farida.
To masha Allah, duk dadanninkin kawai kike gaisarwa. Maryam, waye za ki so ki gaisar?
Ina gaishe da ƙannen babana da 'ya'yansu wanda suke Kaduna.
Masha Allah. To da fatan waɗanda suke ake gaisarwa sun ji, za mu koma ɓangaren maza. Malam Usman, waye za ka so ka isar da gaisuwanka a yau?
Ina gaida Mama Ammar wanda take aure a Bauchi. Ina gaida kuma dukkan musulmai da suke jihar Bauchi da kuma nan nahiyar duniyar nan gaba ɗaya.
To da fatan Ummu Ammar ta ji, mun kira ki a waya ba mu same ki a waya ba. Allah sa kin ji ta wannan ta gidan TV da aka gaishe ki. Malam Sa'ad, wane ne za ka so ka gaisar?
Ina miƙa saƙon godiya na zuwa ga malami na Malam Ahmad.
Masha Allah, to kun ji ya tuna lallai an yi magana akan makaranta. Ya tuna malamin shi, lallai ko ya kyauta. Allah sa malamin ya ji kuma ya amsa gaisuwa. To masha Allah. Saboda haka Allah ya sa mu yi tarayya a wannan ladan. Ba tare da ɓata lokaci ba za mu faɗa gaba na gaba wanda yau quiz za mu yi kacici kacici ne akan ilimin addini. Za mu gani ko makaranta da suke ta ikirarin amfanin shi da sauransu, ko sun za mu ga amfanin da suka samu a makarantar. Teams biyu muke da shi, ɓangare biyu ne, ɓangaren maza da ɓangaren mata. Za mu ba wa duk wanda ya ci, za mu ba shi, ba lallai sai mun ba da kyauta ba, amma dai akwai winner akwai loser. To bari mu gani wane ne winner wane ne loser. Muna da tambayoyi biyu a kowane ɓangare. Tambaya na farko a ɓangaren maza. Wane ne zai gaya mana su wane ne Khulafa'ur Rashidun? Su nawa ne kuma su wane ne su? Ashe duka malamai ne, kowa ya sani. To bari mu fara da hannun dama.
Khulafa'ur Rashidun su huɗu ne.
Eh.
Akwai Sayyidina Abubakar, akwai Sayyidina Umar,
Masha Allah. To a gaya mana sunansu mana a ciki.
akwai Sayyidina Usman, akwai Sayyidina Aliyu.
Za ka taimake shi? Sunansu kowanne a ciki.
Akwai Ali bin Abi Talib. Akwai Usman bin Khattab.
Usman bin Khattab. To, maza dai suna da rabi.
Akwai Usman bin Affan, akwai Ali bin Abi Talib, akwai Umar ɗan Kuzaim. Ai, Umar.
Umar bin Khattab.
Umar bin Khattab akai Abubakar.
To kun yi ƙoƙari, masha Allah. Maza suna da rabi. Sun kawo su, sun san sunayensu, amma ba duka suka san sunayen iyayensu ba, mahaifansu ba. To za mu koma ɓangaren mata. Mata, kar ku ba mu kunya, don ni ma a ɓangaren ku nake. Saboda haka tambayan mu a ɓangaren mata shine, a cikin waɗannan Khulafa'ur Rashidun ɗin, wane ne wanda mala'iku suke kunyan shi? Wane ne?
Sayyidina Usman.
Masha Allah. Mata suna da ɗaya. Yay! Za mu sake komawa ɓangaren maza. Ɓangaren maza, tambayan ku na biyu shine, wane ne zai iya karanta mana addu'an fita daga gida? Wani addu'a ake yi in za a fita daga gida?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala hawla wala quwwata illa billahi. Bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i aliyyul azim.
Masha Allah. Masha Allah.
Duk wanda ya wannan addu'a.
Mun maza sun ɗaure ɗamara, sun ce ba su yadda ba. Za mu koma ɓangaren mata. Ɓangaren mata, addu'an, ko wane ne zai karanto mana addu'an dawowa daga gida? In ka fita a waje ka dawo, wani addu'a za ka yi kafin ka shiga gida? Bari Aisha ta gaya mana.
Bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala Allahi rabbana tawakkalna.
Masha Allah, tabarakar Rahman. Kun ji dai yanda ake yi. A musulunci ya tsara mana komi da komi, hatta yanda zaka fita, yanda zaka shiga, yanda zaka sha ruwa da yanda zaka yi komi, musulunci ya koya mana. Aisha ta karanto mana yanda addu'an da zaka yi kafin ka shiga gida. To da wannan muka zo ƙarshen wannan kacici-kacicin, amma kafin nan mu tafi ya kamata mu faɗi su waye suka ci wannan kacici-kacicin. Ba son kai ba ne, kun gani abin da ya faru. Mata su ne suka ci da maki 2, maza sun ci, su ma sun ci da maki 1 da rabi. So mata su ne a gaba a wannan kacici-kacicin. Alhamdulillahi. To da wannan muka zo ƙarshen wannan shiri namu na duniyan yara da matasa. Ku kasance tare da mu a kullum tare da wannan gidan TV mai albarka na Sunna TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.